Menene ke samuwa, menene ke faruwa akan 'yan uwanmu da ke cikin Algeria?
Yauwa, ku saurare shi ku ji abin da yake cewa. A nan wani matashi ne yake yin bayani akan yadda abubuwan suke wakana.
Gwamnatin ƙasar Algeria saki hanya ta ba da dama a daina ba 'yan Mali haya, a kuma kore su, kai har ma duk wani baki da ke ciki kawai to ya hita ya bar ƙasar.
Ku saurare shi. A rahoto ne daga Jamhuriyar Nijar yanzu muka samu wannan faifan bidiyon abubuwan da suke faruwa a Jamhuriyar Nijar ɗin. Dama mun kawo muku labari a baya a ƙasan bidiyon nan akan yadda taƙaddama take ta kaurewa tsakanin Algeria da Mali. To a yau ne wannan sanarwa ta fita akan cewa 'yan Nijar ɗin da suke can Algeria yanzu abin ya yi tsamari. Gwamnatin Algeria ta ba da sanarwa akan cewa a daina ba su masauki, a daina kula da su. To yanzu abin da ya yi tsamari, har yanzu alƙawarin da Nijar ta ɗauka na duk yadda za ta yi ta kawo sulhu a tsakanin Mali ɗin da Algeria, to abin da ya ci tura, inda yanzu Algeria ta fitar da wata sabuwar sanarwa da duk wani mazauni da yake cikin Algeria, in dai a Mali yake ko Nijar ko kuma Burkina Faso, a daina ba su masauki, a daina yi musu wasu abubuwa da ake musu da. To gaskiya wannan abun ya karaɗe social media, inda ya kunzuma wasu mutane da wasu irin kalamai yanzu da suke yi akan ita Algeria. To mai sauraro, me zaka iya cewa, menene zaka iya faɗa akan wannan abu da yake faruwa a yau ɗin nan na sanarwar da Algeria ta bayar akan 'yan AES? Me zaka iya cewa akan wannan labari? Rubuta mana a comment section saboda zai ba da citta sosai. Sannan ka yi share, ka yi kuma subscribe, ka latsa ƙararrawa. Rashin latsa ƙararrawa shine ba za ka dinga samun update ɗinmu ba, saboda muna kawo update, labarai ne masu ɗumi wanda za su baka nishaɗi su kuma faɗakantar da kai a ko da yaushe. AMD TV tana kawo muku irin waɗannan labari ne a kusa-kusa da ku, da akwatin talabijin ɗinku da kuma wayoyinku. So ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Me kuke ganin wannan abin zai jawo? Kuma sannan hakan da Algeria ta yi, ta yi daidai ko kuma ba ta yi daidai ba, ko kuma a'a, wani mataki Nijar ɗin ya kamata ta ɗauka da sauran ƙasashe, wani mataki ya kamata su ɗauka akan Algeria? Ku rubuta mana a comment section, ra'ayoyinku za su ba da ma'ana. Sai mun gan ku.